Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta! Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 47 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda saboda tsananin gumurzu tsakanin macijiyar nan da Sarki Bahar Zaman sai da kogon dutsen da suke ciki ya ragargaje. Bahiri su Sarki Bahar Zaman suka ruga waje daga cikin kogon dutsen, amma sai macijiyar ta daɗa biyo shi suka ci gaba da gumurzu. Sai da suka shafe kusan sa'a ɗaya suna fafata har macijiyar ta yi masa rauni guda biyu, ɗaya a cinyarsa, ɗaya a gadon bayansa. Da ƙyar da su ɗin goshi ya samu ya tsire idanun macijiyar da takwabinsa. A sannan ne macijiyar ta sulale ƙasa kamar giwa ta faɗi, jini na ta kwararowa daga cikin idanun nata tamkar ruwan teku ya ɓalle. Nan dai macijiyar ta zama gawa, sai Sarki Baharu Zaman ya zauna a ƙasa dirshan yana haki. Dakarunsa suka ruga da gudu zuwa gare suka shiga yi masa magani a inda ya samu raunuka. A daidai wannan lokaci ne Sarki Baharu Zaman ya lura da cikin macijiyar, ya gane cewa lallai ta haɗiye wani abu. Kawai sai ya dubi jarumi Muhsin ya ce da shi ya farke cikin macijiyar nan. Fa jarumi Muhsin ya kama aiki har sai da ya rinka saran cikin macijiyar da gatari sannan ya samu ya farke cikin. Aiko yana farke cikin macijiyar sai gagawar Hashuwan a ciki har ya dahu ya yi lugub ya fara narkewa. Cikin firgici Muhsin ya daka tsalle can gefe ɗaya kuma ya kwarara uban ihu cikin tsananin bakin ciki. A wannan lokaci ne Sarki Baharu Zaman ya taso daga inda yake zaune, ya zo ya dafa kafaɗar jarumi Muhsin ya ce wannan macijiyar ce ta baiwa su Gimbiya damar guduwa bayan ta haɗiye abokina. Duk yadda aka yi su Gimbiya suna nan a cikin dajin nan, sun ɓuya a wani wurin. Idan kuwa ba sa cikin wannan dajin to sun shiga cikin birninka. Ta hanya ɗaya da kaɗan, ta hanya ɗaya kaɗai za mu iya gano inda suke, sai dai mu bi sawunsu. Ko da gan faɗa hakan sai Sarki Baharu Zaman ya fara neman sawunsu Gimbiya. A cikin sauri dakarunsa da Muhsin suka taya shi neman sawun. Ai kuwa sai suka gan shi suka bi shi har zuwa wannan barauniyar hanya da suka bi wacce ta ga cikin birnin Sin. Ko da suka zo daidai inda dakaru masu baƙaƙen kaya suka kama su Gimbiya, sai suka tsaya cak sakamakon ganin sawun dawakai. Suna duba sawun dawakan sai suka ga yayi cikin daji ba cikin gari ba. Al'amarin da ya jefa su Sarki Bahar Zaman cikin tsananin mamaki kenan, kuma ya dugunzuma hankalinsu. Gashi a wannan lokaci a fajir ya kusa ketowa. Sarki Bahar Zaman ya dubi jarumi Muhsin ya ce duk yadda aka yi su Gimbiya sun faɗa mugun hannu, ko dai suna hannun 'yan fashi ko kuma suna hannun abokan gabata. A yanzu tun da gari ya kusa wayewa, dole ne mu hanzarta komawa cikin gari in ya so na yi bincike a cikin halar tsafi na na gano waɗanda suka kama yata. Ko da gama faɗan hakan sai sarki ya juya ya nufi hanyar cikin gari da sauri, take dakaru 10 da jarumi Muhsin suka rufa masa baya. Al'amarin su Gimbiya Ramlatul Auliya kuwa tun da aka watsa musu hodar banju suka yi ta barci ba su farka ba sai da gari ya waye. Suna buɗe idanun suka tsinci kansu a tsakiyar sansanin dakarun yaƙi na waɗannan baƙaƙen masu kaya waɗanda suka kamo su. Babu abin da ya fara firgita su face ganin tsananin yawan dakarun wanda ya wuce gaban lissafi ko ƙiyasi. Idan aka ce waɗannan dakaru za su iya tashin duniyar gaba ɗaya, mutum ba zai taɓa musantawa ba. Gaba ɗayan dakarun sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani, idanunsu kaɗai ake gani, kuma dukansu suna ɗauke da mugayen makamai sun kewaye tantunan da ke sansanin gaba ɗaya. Ko da ganin wannan al'amari sai su Gimbiya Ramlatul Auliya suka yunkura suka miƙe tsaye duk su ukun da nufin su gudu, amma sai dakarun suka ritsa su. A daidai wannan lokaci ne suka ga dakarun na darewa suna ba da hanya, sai ga shugaban su ya ratso ta tsakiyar su ya tunkaro inda su Gimbiya suke. Shugaban dakarun ya kasance dogon jarumi mai ƙirar sadaukai, kuma ya yi gagarumar higar yaƙi ta baƙin sulke, kuma ya rufe kansa da hular ƙarfe. Tun daga nesa ya ƙura Gimbiya Ramlatul Auliya idanu yana murmushi, sai da ya iso dab da ita sannan ya tsaya cak ya cire hular ƙarfen da ke kansa. Ko da Ramlatul Auliya ta yi arba da fuskar shugaban dakarun sai ta cika da tsananin mamaki da kaduwa. Ba wani ba ne shugaban waɗannan dakaru face tsohon sarkin yaƙin mahaifinta, wato Sadauki Barhuza. Barhuza ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya cikin murmushi ya ce lale marhaban da babbar masoyiyata wacce na daɗe ina fama da sonta da begenta a cikin zuciyata tsawon shekara da shekaru. Ya yake Gimbiya, ki dubi taron waɗannan dakarun yaƙi ki gani, Duk na tanade su ne domin na karya mulkin mahaifinki, na karɓe karagar mulkinsa, don kawai na samu damar mallakar ki. Ki sani cewa duk waɗannan dakarun yaƙi ba waɗansu ba ne face ƙungiyoyi ne na 'yan tawaye da na 'yan fashin da ke wannan nashiya waɗanda na haɗa kai da su domin cika burina. Kin sani cewa babu yadda ban yi ba akan mahaifinki ya bani aurenki, amma yaƙi. Kuma idan baki amince baki mance ba, na yi miki alƙawarin cewar komai daren daɗewa sai na mallake ki ta kowane hali. Yau ga wannan rana ta zo. Da waɗannan dakarun yaƙi da na mallaka yanzu dole ne na cika burina, ko da kuwa gaba ɗayan sarakunan nashiyar nan za su taimaka mahaifinki. Na haɗa kai da sarki Sarbaru domin na ga bayan mahaifinki, na ƙi, amma yanzu na samu mafita. Ko da Sadauki Barhu zai zo na azancen, sai kawai ya ji Gimbiya Ramlatul Auliya ta bushe da dariya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a ƙare kukan kakashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mai son ɗebe muku kewa a har kullun na.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.